أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 28 ga watan wannan daidai ne ko kwanan watan nan? Na'am? 29 ga watan 12 shekara ta 1439 Hijiriya, wanda shine ya dace da 9 ga watan 9 shekara ta 2018 miladiya. Muna darasi na 13 a cikin wannan littafi mai albarka na Muktasaru Zadul Ma'ad, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Ihya'us Sunna da ke ƙofar Nasarawa a birnin Kano, Najeriya. Idan 'yan uwa za su iya tunawa, a muna nan a kan wani fasali da yake cewa summa yarfa'u ra'sahu mukabbiran ghayra rafi'i yadayhi. Can muka sauka ciki har inda muka je bayani akan tahiya. Malam ya ce summa kana yatashahhadu da'iman bi hadhihi aljilsa. An yi mana magana akan wani zama ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake yi a sallah, kamar yadda ya faɗa mana a riwayar Ibn Zubair annahu yufrishu al-yumna, yana shimfiɗa ta dama. A riwayar Abu Humaid annahu yansibuha, yana kafata. Yace wannan ba ikhtilafi ba ne ba, fa innahu kana la yajlisu alaiha bal yukhrijuha an yaminihi fatakunu bayna al-mansubati wal mafrusha, wa yuqalu kana yaf'alu hadha wa hadha, fa kana yansibuha wa rubbama farashaha ahyanan wa huwa arwahu. Ana mana magana akan sifar zaman da annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Kafarsa ta dama wani lokacin yana kafe ta, wani lokacin yana shimfiɗe ta. To shine ake gaya mana cewa ba saɓani ba ne, duka yana yi gaba ɗaya. Wani lokacin ya kafe ta, wani lokacin kuma ya shimfiɗe ta sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana yin tahiya da irin wannan zama kamar yadda muka yi bayani a karatun baya, ba sai mu maimaita ba. Ga abin da yake cewa: attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan riwayar Bukhari ce a kitabul azan da Imamu Muslim a kitabul sala. Wanda Allah yana yin wannan tahiya, ita ma mun karanta ta. Sannan kuma an ce wannan tahiya din kamar yadda muka ruwaito a baya kala-kala ce. Tahiyar kala-kala ce, daban-daban ce, ba iri ɗaya bace ba. Wataran yayi wannan, wataran yayi waccan, kamar yadda Imam Al-Albani Allah ya masa rahama ya kawo a cikin littafinsa na Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sifa da nau'i na tahiyar annabi kala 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 kala. Ɗaliban ilimi sai su koma su ainihin wato karanta. Malam ya ce inda za mu tashi kenan yau. Wa kana yukhaffifuhu jiddan ka annahu yusalli ala ar-radfi, wa lam yunqal anhu fi hadithin qattu annahu kana yusalli alayhi wa ala alihi fihi wa la yasta'izu fihi min adhab al-qabri wa adhab jahannam wa fitnati al-mahya wal mamati wa fitnati al-masih ad-dajjal, wa man istahabbahu fa innama fahimahu min umumati ma qad tabayyana mawqi'uha wa taqyiduha bitashahhud al-akhir. Malam yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sauƙaƙa wannan zama na farko, Zaman tahiya kai ka ce yana zama ne akan gaushin wuta. Wa kana yukhaffifuhu jiddan ka annahu yusalli ala ratfi wa lam yunqal anhu fi hadithin qattu. Ba a taɓa ruwaitowa ba a hadisi cewa yana yin salati ma kan kansa da iyalan gidansa a ciki. Ba a ruwaito cewa yana yi wa kan kansa salati ba a nan, ko kuma ya yi neman tsari da abin da ake neman tsari ɗin nan, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri, ya Allah ina neman ka tsare ni daga azaba ta kabari da azabar jahannam da fitinar rayuwa da ta mutuwa, fitinar rayuwa da ta mutuwa da fitinar shafan dujal. Wannan ba a ruwaito a tahiyar farko annabi yana yi ba sallallahu alaihi wasallam, amma yana yi a tahiyar ƙarshe. Wanda ya so a yi haka, wanda ya ce a yi, to kawai dai ya fahimci wannan zance ne daga maganganu, gamammun maganganu na riwayoyi, wanda kuma matsayinsu da iyakance waɗannan maganganu ya bayyana a tahiyar ƙarshe ne. Waɗannan addu'o'i, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min azabi jahannam wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid Dajjal, riwayoyi mafi rinjayen riwayoyi da aka rawaito annabi yana yi ne a tahiyar ƙarshe. So tahiya ta farko ana sauƙaƙa ta ne, ba a tsawaita ta, amma tahiya ta biyu ana me? Ana tsawaita ta. Kuma maganar Ibn al-Qayyim a nan yana nuna mana cewa akwai malaman da suka so hatta a tahiya ta farko din a yi waɗannan addu'o'in. Sai ya ce waɗanda duk suka ce a yi, kawai dai sun ga sun dubi gamammun hadisai ne da aka ce annabi in yayi tahiya yana yin waɗannan addu'o'i, amma ba wai an ƙayyade an ce yana yi a tahiyar farko ba ne. A'a, hadisai da suka zo fili suka yi bayani dalla-dalla, a tahiyar ƙarshe aka ce yana yin wannan addu'a ɗin ta Allahumma inni a'udhu bika min azabi alqabr wa a'udhu bika min azabi jahannam har zuwa ƙarshe. Daga cikin malamai, in ban manta ba, Imamu Shafi'i a mazhabarsa, duk wanda ma yayi sallah yayi tahiyar bai yi wannan addu'ar ba, to ya ce je maimaita sallah. Saboda kullum annabi in dai yayi sallah alaihi salatu wassalam, in dai manzon Allah ya sallah, to sai ya roki Allah ya tsare shi daga waɗannan fitintunu guda huɗu ko biyar. Na farko, azabar kabari. Wannan magana da annabi yake faɗa yana nuna mana ashe akwai azaba ta kabari, tunda ko duk sallah guda biyar da nafilfilin da yake sai ya nemi Allah ya tsare shi daga azabar kabari. Kenan akwai wata azaba da ake ce da ita azabar kabari. Wajibi ne mu yi mata tanadi, mu yi wa wannan azaba ɗin tanadi, mu yi wa wannan tambaya ɗin tanadi. Duk wanda zai yi masa jarrabawa a duniya, ko a jami'a ko a kwaleji ko a ma'aikatarsu za a masa jarrabawa ta ƙarin girma, yana zuwa ya yi bincike, ya yi research, don kada a tambaye shi abin da bai sani ba. Haka ne ko ba haka ba ne ba? To babu dalilin da mutum za a zo za a yi masa jarrabawa ta kabari amma ba zai je research ya nemi Allah ya tsare shi ya iya amsa wannan tambayar ba. Jama'a, akwai tambayar kabari. Annabi sallallahu alaihi wasallam an zo an binne wani, ya zauna a gindin kabari yana caccaka tsinke a ƙasa, yana hawaye, yana cewa limithli hadha fa'iddu, saboda misalin wannan ranar. Wannan ranar sahabi ne aka ɗauke shi aka surƙuma shi a cikin wannan ramin, ya ce ku yi tanadi. Kenan kaga ana yin tanadi dan tambayar kabari. To ko ya kamata ka tambaye kanka, in dai kullum annabi zai yi sallah sai yayi wannan addu'ar, To lalle akwai wani abu. Sannan ya ce azabar jahannama, inna azabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama, in ji Allah. Azabar, wato azabar jahannama azaba ce ta dole sai ta samu mutum duk wanda ya shige ta. Kuma Allah ya munanta wannan azaba ɗin. Allah ya ce tir da mazauni na jahannama, tir da masauki na jahannama. Innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Mustaqarru ne ga wasu jahannama, muqama ce wurin zama ne ga wasu jahannama. To annabi kullum sai ya nemi tsari, kamar yadda kuma ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana neman tsari daga fitinar rayuwa da mutuwa. Fitinar rayuwa, wannan rayuwar da muke ciki a cike take da fitintunu. Mai imani Allah yakan kuɓutar da shi wanda Allah ya mai rabo, wani kuma a cikin fitina yake halaka. Manzo Allah ya ce akan zo a fada cikin fitinar da mutum zai sayar da addininsa, ya bar addininsa, ya bayar da shi dan a bashi duniya. Ya bi'u dinahu bi aradin min ad-dunya, yatruku dinahu wa yabi'u dinahu. Limadha? Bi aradin min ad-dunya, ya ba da a bashi wani abu na duniya ya iya hakura da addini saboda bala'in fitina. Saboda me? An nuna mutane kwaɗayin duniya, an nuna wa mutane cewa in sun rasa duniya kamar sun rasa lahira ne. An nuna wa mutane ko meye ma su rasa, amma kar su yadda su rasa duniya. Sun yadda su rasa Allah, sun yadda su rasa manzon Allah, sun yadda su rasa aƙidarsu, sun yadda su rasa duk abin da za su rasa in dai za su samu duniya. Ga ta nan duniyar nan da kullum faɗi tashinmu a kanta ne, shige da fice duk a kanta ne. Ya za ka yi ka samu? Kowa ya fito nema ne ya tara ta. Da ma mutum yana iya wadatuwa da abin da Allah ya mai na rufin asiri, to da dama dama. Amma ɗabi'ar da Allah ya mu, ba mu fiye wadatuwa da Allah ya mana ba. Yanzu ina ɗaukar albashin naira 25,000, sai na ce ka ina ma da albashina ya kai 50,000, da shine zai iya isa ta da ni da iyalina na yi cefane na hanna ajiye wani abu. Kaga ya samu rufin asiri, wannan duk wata ba zai je ya roƙi wani ba. In Allah ya so da idan ya samu ƙarin matsayi a wajen aiki yana ɗaukan naira 65,000 a maimakon 50 ɗin, to lokacin kuma a take zai ƙara burinsa sai ya zama na naira 150,000. Haka muke. Ba na jin akwai wani mutum da za ka tsaye da shi ka ce wai kuɗin da ake bashi a albashi da yake karɓa duk wata yana jin cewa ya ishe shi. Kaɗan ne daga cikinmu. Sai dai kawai ya takure kansa. Idan ma baka ce ya ishe ka ba, matanka za su ce bai ishe ka ba. Su za su yi ta yanko maka bala'i, ka shirya ko baka shirya ba. Kuma yanzu suna iya gane albashinka saboda suna iya duba alert ɗinka. Ƙirin kana can kana ta bacci da safe ta leƙe ta duba. In ta ga dama in ta gani sai ta goge. Sai ka ce wannan watan ba a mun alert ba, ashe an yi an gani ne. Haka ake, in an ga message ɗinka da ba a so ka gane an gani, da an gama ganinsa sai a yi deleting ɗinsa. To ba za ka gane an buɗe an gani ba, amma in an buɗe an bar shi a buɗe, to an tona asiri cewa dai lallai an gani. Baya isan mu akramakallah. Idan shago nake da shi a kasuwa, zan yi ta sha'awar sai na yi kaza. Ina da shi a nan garin sai in ga sai na buɗe a can. Haka muke, ba ma ƙoshi da ita. Manzo Allah ya ce walam yamla fahu illa turab. Ba abin da ke cika bakin ɗan adam da buri sai turbaya, sai ranar da ya mutu ya ga tukunya a kansa ya ji ƙasa a bakinsa, kabari kenan. To lokacin zai gane duk wani buri kuma ya ƙare. Wal mamat, akwai fitinar mutuwa. Tambayar kabari tana daga cikin fitina. Rayuwar barzaku fitina ce, Allahu a'lamu da ita.
Allah kaɗai ya bar wa kansa sani in mutum ya mutu kafin a tada kiyama wace irin rayuwa zai. Allah ne ya sani kawai. Mu dai muna fatan Allah ka rufa mana asiri, kada ka kama mu da laifuffukan mu da zunuban mu. Eh, akwai haɗari babba a karamar kalla wannan kwanciyar. Na sha faɗa ina maimaita a karatu. Ka tuno da babanka da ya mutu, yana ina yanzu, yaya yake ciki? Ka tuno da mahaifiyarka da ta mutu, yanzu a wani yanayi take ciki? Ka tuno da malaminka da ya rasu, a wani yanayi yake ciki? Ka tuno da wanda ya fi ka san duniya, Allah ya ɗauki ransa ya tafi, ya fi ka lafiya, ya fi ka wadata, ya fi ka rufin asiri, ya fi ka kaza, amma Allah ya ɗauke shi a cikin duniyar nan lokacin da yake cikin ganiyarsa. Ka tuno yanzu a wane yanayi yake ciki. Ka tuno yau in ka mutu yaya za ka kasance a karamakalla. Ka yi wa kanka wannan lissafin. Shine mutum ya wa kansa hisabi kafin Allah ya masa hisabi. Allah ka sa mu cika da imani. Fitinar dujal, Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana neman Allah ya tsare shi da fitinar dujal, saboda fitinar dujal wata babbar fitina ce wanda za ta faru a ƙarshen rayuwa, kuma la mahala sai ta faru. Dujal dai yana hanya kuma dole sai ya zo. To shi yasa Annabi ya ce kai ta roƙon Allah, Allah ya kiyaye ka. Fitinarsa tana gigita hata mumini mai tsoron Allah shi kanshi tana gigita shi, dan wasu suna tafiya su bi shi. Allah ya bawa dujal wuta tasa, Allah ya bawa dujal aljanna tasa. Wuta da aljanna zaka ganta ƙarara. Idan ka saba masa ya ɗauke ka ya jefa ka a wutar. Idan kuma ka bi, idan kuma ka ce za ka bi shi sai sa ka aljannarsa. A irin wannan rayuwar hakan dai za ka gani. Akwai bala'i da ibtila'i da ya wuce wannan. Yau fa ba wuta ba wuta ba ba aljanna ba muka gani, wani abu na duniya muka gani bai kai ya kawo ba, amma an raba mu da imanin mu. Anzan Allah ya gaya mana ya ce mutum zai sayar da addininsa da wani romo na duniya, ya rabu da addininsa da roman duniya. To ga wancan aljanna da wuta ya kawo maka ya nuna maka akramakallah, aljanna da wuta. Kar mu yi sakaci da waɗannan addu'o'i ƴan uwana. Wanda bai haddace ba ya haddace su, wanda baya yi yake sakaci ko yana sauri ya idar da sallah bai wannan addu'ar ba, ka yi ƙoƙari ka rinƙa idan baka sani ba wataƙila ranar da ka bari din a ranar ne in kai Allah zai karɓa. Ni ban ga dalilin gaggawa ba. Ka tsaya duk wata addu'a da Annabi yake yi kana tahiyyan nan, ka gama wannan addu'ar. Wataƙila sallarka ta ƙarshe ce, wataƙila ka gama yin azahar kenan a ranar, wataƙila yau yanzu wani yau ishayinsa ta ƙarshe kenan, bai ƙara yin wata sallar isha'i a duniya ba, bai sani ba. Mun fahimci wannan gabar? To mu ƙara gaba. Thumma kana yanhaddu mukabbiran ala suduri qadamaihi wa ala rukbatayhi mu'tamidan ala fakhidaihi. Wa fi sahihi Muslim wa ba'd turuq al-Bukhari annahu kana yarfa'u yadayhi fi hadha al-mawdi'. Wannan riwayar Bukhari ne, kitabul adhan, da Imam Muslim a kitabu as-salah, hadisin Abdullahi dan Umar. Manzon Allah bayan wannan zama na tahiya ya kasance kuma yana yunkurawa yana mai yin kabbara, yana yunkurawa yana mai yin kabbara. Ku gane wannan, yanhaddu mukabbiran ala suduri qadamai. Yanhaddu din yana yunkurawa yana mai yin kabbara. Idan ya zo tashi yana tashi ne da digadigan shi cikin diddigen ƙafarsa, ma'ana yana take ƙafafuwansa haka yana tashi. Daga yanzu ana mana magana ne akan tashin da yake yi daga tahiya. Sannan wa ala rukbatayhi, Sannan nauyinsa kuma yana ɗora shi akan gwiwowinsa. In baka gane ba, mu'tamidan ala fakhidhaihi, yana mai dogaro da me? Da cinyoyinsa. Kenan in ka lura, yana ɗage hannayensa ne sai ya ɗora akan cinyoyinsa, sai ya yunƙura, sai ya taso. Ba wai tashi yake yi ta haka ba, a'a, haka yake tashi. Mu'tamidan ala fakhidaihi, yana mai dogaro da me? Da cinyoyinsa. Sannan yana kafe diddigen cikin diddigensa, nan tafin ƙafarsa ɗin nan wajen yatsunsa nan yake takewa ya ɗaga. Kenan ba tashi yake a haka ba, yana tashi ne ta ainihin wato yana mai dogaro akan cinyoyinsa. Malam, kwatanta mana zaman ya yake tashi don kowa ya gani, ko baka tare da mu? Yanzu ka yi zaman tahiya, to sai ka tashi. Idan ka zo tashi, za ka tashi da kana dogaro da ƙafofinka, cikin ƙafofinka, sannan kuma hannayenka suna kan cinyoyinka. Yawwa, yunƙura, yawwa. To amma akwai sake yi. Nan za ka kallo, ka kallo nan, nan za ka kallo haka. Yawwa, to yunƙura ka tashi. Mu'tami, ka gani? Yana dogaro da cinyoyinsa. To akwai kuma wani tashin da ake yi, ya ake shi kuma? Yawwa, yawwa, tsaya to ka ɗaga. Kaga haka? To a wannan bayanin da Ibn al-Qayyim yake, ba haka annabi yake tashi ba in zai tashi a sallah. Amma kuma galiban haka muke. Kuma wancan din shine dai yanzu aka ce mana haka annabi yake. Kun fahimci wannan? Mumtaz. Na'am. Yace wa fi sahih Muslim, a riwayar Imam Muslim da wasu hanyoyi na Bukhari, annahu kana yarfa'u yadayhi fi hadha al-mawdi'. A wannan wuri annabi in ya tashi yana ya daga hannunsa. Kamar yana daga hannu. Idan ya miƙe din, sai in zai ba yana miƙe da kabbara ba, to in ya gama miƙe sai Allahu akbar, kuma sai ya riƙe hannu. A riwayar Imamu Muslim. ثم كان يقرأ الفاتحة وحدها، ولم يثبت عنه أنه قرأ في الأخيرتين بعد الفاتحة شيئا، ولم يكن من هديه الالتفات في الصلاة. وفي صحيح البخاري أنه سئل عنه فقال: هو اختلاس يختلسه الشيطان من صلاة العبد، وكان يفعله في الصلاة أحيانا لعارض لم يكن من فعله الراتب، كالتفاته إلى الشعب الذي بعث إليه الطليعة، وكان يدعو بعد التشهد وقبل السلام، وبذلك أمر به في حديث أبي هريرة وحديث فضالة كو فضالة. Malam ya kawo mana wata matsala kuma, ya ce manzon Allah ya kasance idan ya tashi a raka'a ta uku, yanzu mun yi zama na farko ne, mun tashi daga zama na farko mun shiga tsayuwa ta raka'a ta uku ko sallan nan mai raka'a huɗu ne ko mai raka'a uku. Yace idan annabi ya miƙe, abin da yake fara karantawa shine wa kana yaqra'ul fatihata wahdaha. Wannan ya nuna a raka'ar ƙarshe ta magariba, a raka'ar biyun ƙarshe na isha'i, raka'a biyun ƙarshe na azahar da la'asar, fatiha ake karantawa ita kaɗai. Yace walam yathbut annahu anhu annahu qara'a fil akhiratayn ba'da al-fatihati shay'a. Bai tabbata ba ƙarara cewa annabi yana karanta wani abu bayan fatiha. Bai tabbata ba ƙarara cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta wani abu bayan ya karanta wato fatiha. To wannan Akwai saɓanin malamai a kai. Akwai riwayoyin da aka kawo, wasu malamai suka fahimci cewa annabi yana ƙara wani abu bayan Fatiha a rakoyi biyun nan na ƙarshe, amma wani lokacin. Kamar yadda Sheikh Albani, Allah ya masa rahama, ya wannan bayanin. To amma da Ibn al-Qayyim da wasu daga cikin malamai sun yi bayani, suna cewa fahimta ce aka yi, dan ana ganin kaman tsayuwar da ya yi a raka'o'i biyun nan na ƙarshe na sallah kaza, tsawon tsayuwar ya fi tsawon tsayuwar Fatiha. Sai kawai aka ce to wannan ya nuna kenan wani lokacin in an ga annabi ya daɗe a raka'o'i biyu na ƙarshe, to yana nuna yana ƙara wata sura kenan bayan Fatiha. Ba wai ji aka yi ƙarara a bayan Fatihan da ya karanta an ji ya karanta wata sura ba, tunda daman karatun ɓoye ne. Kawai dai an fahimci cewa wani lokacin tsawon raka'a biyun na ƙarshen ya fi ka kwatanta shi da tsawon an karanta Fatiha kare. To shine wasu suke cewa wannan dai kawai fahimta ne, don zai iya yiwuwa wataƙila Fatiha ce ya tsawaita ta, wani abu makamancin wannan. To amma wasu na ganin ya halatta idan mutum wata rana ya ƙara sura a bayan Fatiha, kamar misalin raka'o'i biyun azahar na ƙarshe, raka'o'i biyun ƙarshe na la'asar, ko kuma raka'a ta ƙarshe ta magariba ko na isha'i. Wannan amma fahimta ce, amma abin da ya zo a hadisi ƙarara, raka'a biyu na ƙarshe Fatiha zalla annabi ke karanta sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ya tabbatar a wannan. Sannan abu na biyu, mas'ala ta waiwayi a nan gabar, ya ce baya cikin shiriyar annabi, walam yakun min hadi sallallahu alaihi wasallam fi salah. Manzo Allah baya yin waiwaye a sallah. Kamar ya waiwaye, mutum yana Allahu akbar yana cin karatu gararau leƙa haka ya dawo, annabi baya yi. Laysa min adatihi wa laysa min tabi'atihi, baya cikin ɗabi'arsa, baya waiwaye a cikin sallah. To wani ma ba ma wala wani ba ma wani abu aka taba ba, haka kawai zaka mutum yana riƙe yana haka, yana duba haka, kana abin da zikiri sai ga kun haɗa ido da shi, kuma sallah yake yi. Wannan bai da kyau. A hadisi aka ce wannan waiwaye ikhtilasun yakhtalisuhu shaytanu min salatil mar, fisga ce, ma'ana shaidan ne yake fisgo mutum. Kana yin sallah sai shaidan ya fisge ka ya ce kalli. To kana kallon can ɗin nan, duk lokacin da kaga mutum yana sallah sai ga ya waiwaya, to baya cikin hayyacinsa. In nace hayyaci, baya cikin khushu'insa na sallah. Duk lokacin da aka kafe kalanda ana sallah sai kaga mutum ya ɗaga kansa ana sallah, to wannan abun yake karanta. Yanzu ya fita daga abin da ake yi na sallah, ya shiga wata harka daban. Shi yasa ba a so a gaban mamu, a gaban su inda idan su yake kallo, ana sa musu agogo mai ɗaukan hankali ko wani abu da zai ɗauki hankalinsu. Saboda mutum ana sallah na musamman in liman ya ja sura mai tsawo sai ga ya shiga wata harka. Wani wallahi a nan zai ga amma kuma kullan fankan nan sun burge ni, ina ga zan canja. Wallahi a cikin sallan nan zai yi tunanin zai canja makullan fankan gidansa dan ya gana masallacin nan suna da kyau. Duk a cikin sallah yi. Amma yana zaune haka shedan bai zai sa ya kalla ba, amma yana sallah sai gaba ɗaya tunanin sai na kan wannan abu. To wannan ikhtilas ne, yahtalisu shaytanu min salatil mar. Wata fisga ce da shedan yake yi a sallar mutum, annabi baya yi. Yace walam yakun min fi'lihi ratib, baya cikin aikin sa ratibi wai yana yi. Kamar yadda an samu a riwaya, manzo Allah ya waiwaya ya kalli wata runduna at-tali'a alladhi bu'isa ilaihi ila ash-sha'b alladhi bu'isa ilaihi at-tali'a. Wannan ba kullum ba ne ba, lalle an samu yayi wannan wataran. Lam yakun min fi'lihi.
Wani saƙo yake so ya mana? Ayoyin da yake karanta me yake cewa ne? To wannan zai ɗauke maka kewa, kana tunanin ayoyin da yake faɗa, in azaba ne kana tunanin azabar, idan rahama ne kana tunanin rahama. Walam yakun min hadi al-iltifat ko wa fi sahih al-Bukhari annahu su'ila fa qala huwa ikhtilasun yaktalisu ash-shaytanu min salati al-mar'i wa kana yaf'aluhu fi salati ahyanan li'aridin lam yakun min fi'li ar-ratib. Mun yi bayani akan wannan. Wa kana yad'u ba'da tashahhudi, cikin ɗabi'ar manzon Allah a sallah yana yin addu'a bayan tahiyya, wa qabla salami, kafin ya sallama. To wace tahiyar? Tahiyar ƙarshe. Tahiyar ƙarshe ake nufi. Yana yin addu'a. Jama'a ku ja layi a nan, kana yad'u ba'da tashahhudi, bayan tahiyya, wa qabla salami, kuma kafin ya sallama. Da haka yayi umarni a hadisin Abi Huraira, hadisin riwayar Muslim. To nan gurin da kuma hadisin Fudala ko Fadala, a nan gurin ana nuna mana ashe an shar'anta mana a tahiyyar ƙarshe mu yi addu'a. Akwai addu'o'i da aka ruwaito manzon Allah yana yi sallallahu alaihi wasallam, ga sunan mun karanta. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min azabin nari har zuwa ƙarshe. Manzon Allah yana yin addu'a, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasiran, yana faɗan haka, ya Ubangiji ka gafarta min, ya Allah kai min kaza, kai addu'o'i da dama da salatin annabi kuma du. To da aka ce addu'a an buɗe ma ƙofa ne kenan, ba wai sujjada ne kaɗai ake yin addu'a ba a sallah, har bayan tahiyya. Lokacin da mutum ya kafe yatsansa ɗin nan, ba mun ji a hadisi ba, manzo Allah yana miƙe yatsansa, yuharrikuha yad'u biha, yana motsa ta, yana yin addu'a da ita. Ashe zaman da yake a tahiyya yana motsa yatsan nan addu'a yake. To mai dabara da ya karanta sunna, to yana cin ganimar sujjadar liman idan ya yi ta duk tsawonta, to shi addu'a yake. Haka idan liman ya yi tahiya kafin ya idar ɗin nan addu'a ake. Ka yi ta roƙon Allah abin da kake so ya baka, ka yi ta roƙon Allah abin da baka so ya raba ka da shi. Yad'u, yana yin addu'a. Kuma kun san muna da addu'o'i da yawa, muna buƙatu da yawa. Wallahi yau inda za a ce an buɗe mana wannan dare yau, mu yi ta addu'a muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, ko mu yi ta addu'a muna roƙon Allah, mu yi ta addu'a muna roƙon Allah. To in Allah ya so ya yadda har asubahi ba za mu gama addu'an nan ba. Dan ku kana gama wannan zaka ji wannan tatau. Akwai alhazan da fa yinin nan da suke Arfa fa ba ta isan su, saboda tsabar ya ɗebo buƙatunsa da na mutane, duk sai ya zuba su a wurin. To kaga ai bai kamata mutum ya zo yana sallah yana yin ta a gaggauce ba, baka da nutsuwa, baka da khushu'i a cikin sallarka, kana sauri kai ka gama. Abin tausayi, alamar munafiki kenan, baya iya ambatan Allah ya zauna ya nutsu ya ambaci Allah, baya iya yi. La yadhkuruna Allah illa qalila, ba sa ambatan Allah sai kaɗan. In ka ji zuciyarka tana sa ma kyamatar kai zikiri, kyamatar ka tsaya ka kafu kai ibada, to wallahi ka yaƙi zuciyarka, tana nema ta kai ka layin shaidanu, layin munafukai. Ka zo kai ta gaggawa ka idar da sallah, ka tsaya jiran a daidaita sahu kaɗai sai ka minti 40. Duk wanda ka tsayar ka ce da shi Ɗorayi, sai ce Brigade zan yi. Ka tsaye da wancan ce da shi Sabon Titi, sai ce Ƙofar Ruwa zan yi. Sai kai minti 45. Wannan tsayuwar da kai fa, ita kuma fa lada ake rubuta ma. To da ka tsaya ka yi sallaka minti 15 ne, raka'a huɗu, minti 10. Amma an yi raka'a huɗu nan a irin minti 5, 6, 7, gaskiya an yi abin da aka yi.
Sai dai Allah sauƙi, Allah kiyaye. Ko ka zo ka gosulo ya tsayar da kai, yanda ake gosulo yanzu a garin nan. Ka je ka gama gaggawarka, ka je gosulo ka tsaya awa 1 da minti 13. Wannan duka a banza, ga zafi, motar ka esin ya lalace ko babu ma esin. Ga ashar da yan adaidaita sahu suke ta ɗorawa, ko su yi maka ko su yi wa wani. Duk wannan lokacin ya tafi sabahlalan. Shi yasa in mutum ya samu dama ya tsaya ya bauta wa Allah, dan kamar magana da na faɗa ɗazu, ka ɗauka ta ƙarshe ce. Haka annabi ya ce, in zai yanku zai sallah, falyusalli salata muwaddi, yi sallah ta mai ban kwana. Daga yau kaman bara ka ƙara yi ba, dan ku zai iya yiwa dan wani yayi bai maimaita ba. Sallah a nutse ganima ce. To sai ya shigo wata matsala. Wa amma du'a ba'da salami mustaqbil al-qiblati aw al-ma'mumin falam yakun dhalika min hadihi. Amma addu'a da mutane suke yi bayan an idar da sallah, ana kallon gabar ko ana kallon mamu. Ana kallon gabar ga ku mamu, idan kun idar da sallah ba gabar kuke kalla ba? Ko kuma ana kallon mamu ga liman, in ya idar da sallah ba mamu yake kallo ba? Addu'ar da ake yi bayan sallama, shi yasa a can ya ce maka qabla salami yad'u ba'da tashahhudi wa qabla salami, haka ya ce. Annabi yana yin addu'a bayan tahiya amma kafin sallama. Amma ba a ruwaito annabi yana yin addu'a da mutane suke yi bayan an idar da sallah, kaga mutum ya ɗaga hannunsa bayan sallama. Gashi nan, falam yakun zalika min hadihi, baya cikin shari'ar annabi. Karatu daɗi ne da shi aka. So duk inda ka ji a masallaci an idar da sallah na a kawo salatin annabi goma goma sallallahu alaihi wasallam ana ta yi, ya kafi ya shafi ya mujibu ya latifu, a karanta tahiya iya salihina, hasbunallahu wa ni'mal wakilu kafa sha ɗai ɗai. Wannan duk bayan irinsa, wai irin limamai ne wannan masu ƙoƙari masu yin addu'a. Mu yi addu'a ga kaza ɗin mu a ɗaga hannu ana yi. Wannan yana cikin bidi'o'i da mutane suke yi bayan an idar sallah farilla. To koma baka yi wannan ba, malamai suka ce ba a ruwaito annabi ya karantar da sahabbai bayan sallar farilla, ina maimaitawa, bayan an yi sallama a sallar farilla mutum ya ɗaga hannu yana ta addu'a yana ta addu'a bayan sallar farilla ba, amma an ruwaito bayan nafila ana yi. So liman tsakani da Allah, liman ya tsaya inda Allah ya tsaye da shi. Idan liman ya juyo yayi nasa zikirin, mamu ma su yi nasu. To salatin annabi sai ka ce su yi? Tsakani da Allah fa sai an gaya muku yi, ku ba za ku yi ba sai an ce ku yi. Kuma dan me za ka iya mutane ka ce 10? To in wani ya ce shi 30 zai fa. To kar ka yi abin da ba a sa ka ba. A yi haƙuri, na san mun saba da wannan, haka ake yi a masallatai, haka aka saba ana yi, ana karanta kaza. In an yi magana sai a ce to salatin annabi ne ba kyau, karanta addu'a kaza ne ba kyau. A'a, ba a ruwaito annabi yana yi ko ya ce ai ba. Amma an ruwaito annabi yana du'a wa ibada. Wannan du'a wa mas'ala ake ce da shi. Hunaka farqun baina du'a wa ibada wa du'a wa mas'ala. Du'a wa mas'ala, Allah ka raba ni da kaza, Allah ka yaye min bashin da ake bina, Allah ka bani kaza, Allah kasuwa ka sa mana albarka, Allah iyalina ka sauke ta lafiya, Allah abokina da muke faɗa ka daidaita mu da shi, Allah kaza kaza, Allah ka haskaka mana kabari, Allah. Waɗannan du'a'u mas'ala. Wannan bayan sallar farilla malamai da yawa sun faɗa, kamar yadda gashi a littafi a gaban ku, baya cikin shari'ar nan ba a rawaito yana yi ba. Wannan du'a'u mas'ala. Amma du'a'u ibada, اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد على كل شيء قدير صلاة النبي لا حول ولا قوة إلا بالله. Wannan duk an ruwaito annabi yana yi bayan an yi sallah.
To wannan ita ce addu'a, in akwai addu'a cikin nan to ita ce addu'ar da annabi yake. To kuma mu kun san kullum an ce mana mu tsaya inda aka tsayar da mu. Ka daina ganin abu ai mai kyau ne, ai mai kyau ne, eh mai kyau ne, to amma annabin da aka turo maka fa, annabin da aka turo maka fa bai yi ba. Allah sa muna ganewa. A koma cikin Ishimawi namu na gida, mai Ishimawi kansa ya faɗa ya ce addu'an nan da ake yi bayan an idar da sallah, an yi sallama, ya ce makaruhi. Shi ya ɗan ɗaga ƙafa ne ma ya ɗan yi sauƙi sauƙi, ya ce makaruhi mai Ishimawi. So da Allah a gyara masallatai na cikin gari, na cikin unguwa a gyara. Yanzu akwai wuraren da wallahi in kai sallama sai ka ji kunya, saboda ana idar da sallah abin da za a fara yi. Kai bari in gaya muku, akwai inda ma ba ma limamin ne yake ba, ladan ɗin ne ɗan kanzagi, limamin ma bai faɗa ba shi yake kama. Wallahi malam, liman ɗin bai faɗa ba sai ka ji ladan ya maƙe murya, tsada na goma goma. Limamin fa yana ce yana jube ba, ladanin ne zai sa ku yi ta yi. To wa ya saka? Ba wanda ya saka. Mu gyara, Allah ya gyara mu. Amma bayan nafila a sallar dare ko sallar rana, mutum ya halatta yin sallar nafilar sai daga hannu tawassuli da wannan, wannan ya halatta. Me yasa aka ce ayi haka? An gani ana yi kuma an ruwaito ana yi. Wancan me yasa aka ce kar ayi? Ba gani ana yi ba. Allah ganar da mu. Malam cewa ammatul adiyatil muta'alliqati bis salati innama fa'alaha fiha wa amara biha fiha. Me yasa nan Muhammad bin Abdul Wahhab da kuma shi Ibn al-Qayyim a cikin wannan suka yi magana akan wannan yin addu'a bayan sallama din? Saboda ana yi. Yace mafi rinjayen addu'o'in da suke da alaka da sallah, in dai addu'a mai alaka da sallah ne, to annabi ya yi ta a cikin sallah ne. Da ka yi ta a cikin sallah da wajen sallah, ba gwanda ka yi ta a ciki ba. Duk addu'o'in da za ka yi da roƙon Allah za ka yi, ga sujada ka yi mana a ciki. Sujada guda nawa kake duk sallaka? Ga bayan tahiya ka yi mana. Wa amara biha fiha, kuma annabi ya yi umarni ne da a yi wannan addu'o'i din a cikin sallar ba a wajen sallar ba. Ya ce wa hadha huwa la'iqu bi halil musalli, wannan shine ya dace da halin mai sallah. Fa innahu muqbilun ala rabbihi, saboda yana fuskantan ubangijinsa ne. Malam, a lokacin da kake sallah kana fuskantan Allah. Innal musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa. So a lokacin da kake cikin ganawa da Ubangijinka, to kai ta gaya masa bukatunka, ba wai sai ka yi assalamu alaikum ka rabu da wannan ganawan sannan kuma ka ɗaga hannu kana addu'a ba. Yace fa idza sallama zala zalika, idan yayi sallama wannan gani da yake da ubangijin ya kauce. Yanzu dan Allah a kyakkyawan tunani da ya kamata, a yaushe mai sallah ya kamata ya addu'arsa? A cikin sallah. Saboda idan kai addu'an nan da sallar da addu'ar taka mala'iku za su ɗauka su kai wa Allah. Amma bayan ka'idar da sallah, to ba wannan aka ce kai ba, wani abun kuma daban aka ce kai. Allah ya ƙara mana fahimta. To sai kuma ya zo yana mana magana akan sallama, tunda yanzu mun zo za mu sallame ko? Yaya annabi yake sallama? Daman sunan littafin Zadul Ma'ad fi hadi khairil ibad, guzurin makoma, ma'adu, guzurin makoma, guzurin kiyama kenan. A cikin shiriya fi hadi khairil ibad, a cikin shiriyar mafi alherin bayi. Me annabi ya karantar da mu a sallah shine ake bi mana. Dan sallah ita ce babbar aba, ita ya fara yin bayani a kanta. Za mu shiga cikin abubuwa masu yawan gaske a cikin littafin nan da yawa, amma ya fara yin bayani akan sallah, ya mata filla filla, dalla dalla, dan mu gane ta. In ka gane sallah ka iya ta, ko baka iya komai ba an samu sauƙi. Alhamdulillah. Yace to manzo Allah idan ya zo yin sallama ya jama'a, ba ce ake salamu alaikum ba, a yusallimu an yaminihi, assalamu alaikum wa rahmatullah, yamin dama, assalamu alaikum wa rahmatullah hagu. Sallar dai annabi Sallamar da manzon Allah yake yi, to yana yi ne a dama. Ga abin da yake cewa: assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ka duba wata hikima malam. Galiban idan mutum ya zo yin sallah, ai damansa da mutane, hagun ɗinsa da mutane ko? Wai bayan addu'o'in da aka yi ta yi a sallah, da ƙarshe abin da za ka rufe shine ka yi wa addu'a, ka yi sallama ga 'yan damanka gaba ɗaya. Lokacin da ka yi dama ɗin nan, ka kalli dama ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kamar kana cewa waɗannan amincin Allah da tausayin Allah da jin ƙayin Allah ya tabbata gare ku ko waɗannan. Assalamu alaikum wa rahmatullah, kuma amincin Allah da jin ƙayin Allah da tausayin Allah ya tabbata gare ku. Da ka yi ƙwaya ɗaya, ba gwanda ka yi ƙwaya biyu ba. Ka duba falalar sunna malam. Ka jefo mun, na jefo ma. In muna tare da kai, na yi maka, kayi mun, kayi wa na dama, kayi wa na hagu, ko maƙiyinka ne kayi masa addu'a, ko abokin gabanka ne kayi mai addu'a. To shine ma'anar yin sallama dama da hagu. Wa an yasarihi kadhalik. Malam ya ce hadha kana fi'luhu ratibu, wannan shine aikin manzon Allah na ratibi sallallahu alaihi wasallam, na kullun inda ya sallama guda biyu yake. Waruya anhu annahu kana yusallimu taslimatan wahidatan min tilqa'i wajhi. An ruwaito daga gare shi yana yin sallama ƙwaya ɗaya, amma ta gabansa kawai, assalamu alaikum wa rahmatullah, tilqa wajhi. Lakin lam yathbut. Wannan sallama ƙwaya ɗaya da aka ce annabi yana yi ta fuskarsa kawai, yayi fuskarsa ba dama ko hagun ba, bai tabbata ba. Ku ja mata layi, maganar sallama ɗaya bai inganta ba. Ƙarin bayani, mafi ɗan kyau kyau ma abin da zaka iya cewa ma yana ɗan dama dama a riwayar masu sallama ɗaya. Wa ajwadu ma fihi hadithu Aisha wa huwa fi sunani lakinnahu fi qiyamil layli. Mafi kyawun ɗan dama damar riwayar da aka tabbatar ma cewa annabi yana yin sallama ɗayan ba dai a sallar farilla ba, sai dai a sallar nafila a qiyamul laili. Hadisin na na Aisha yana nan cikin sunan Tirmidhi ya ruwaito, Ibn Majah ya ruwaito, Albani ya ce hadisi ne sahihi fi hadihi a qiyamul layli. Yace wa huwa hadithun ma'lul. Anan ma ya ce shi hadisin mai illa ne, wasu malaman sun illata hadisin. A sallar daren ma bai inganta annabi yana yi ba. Ala annahu laysa sarihan illa laysa sarihan fi al-iktisari ala taslimati al-wahida. Hadisin bai fito karara ya nuna annabi sallama ɗaya tak yake yi ba. Kaga dai yanzu dai ƙurewar maleji, ƙurewar zance shine jama'a abin da annabi yake sallama guda biyu yake a sallah, yayi a dama, yayi a hagu. Ƴan uwa Ahlus sunna, ƴan uwa Ahlus sunna waɗanda suke da'awar Ahlus sunna, wallahi mutum ya ji tsoron Allah. Yanzu kaga mutum ya zo yana da'awar Ahlus sunna, duk ya je ya kafarta mutane ko ya maida mutane wasu yan bid'a.